Oh, today I'm going to show you how to make money online through this site Wikis. So insha Allah a yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi za ku samu kuɗi online ta hanyar amfani da wannan Wikis. So kamar yadda kuke gani, wannan sabon site ne wanda ya fito. Kamar yadda kuke gani, wannan crypto technology ne na site ɗin, platform ne amma mai tafiya kan technology, crypto technology, yana tafiya kan forex trading ne da crypto. So insha Allah za mu nuna muku yadda abubuwan suke dalla dalla kan abun nan insha Allah. So firstly dai, idan ka zo ka danna, zan ajiye muku link ɗin a description na bidiyon nan yanda za ku bi ku yi register da kuma da kuma. So firstly, abin da za ku fara yi wajen email ɗin nan, za ku sa Gmail address ɗinku ne, sannan nan za ku zo za ku sa username ɗinku na ƙasan nan. So nan za ku zo za ku sa username ɗinku ne. Kai wai. Za ku zo nan za ku sa username, nan za ku sa phone number without zero, ba zero farko. So za ku zo nan za ku sa password naku guda takwas. Again za ku ƙara repeating password guda takwas. Za ku yi repeating, sai ku danna wajen da aka rubuta create account. Za su nuna muku ku danna ku send verification code, verification link. Ku tura verification link ta zuwa Gmail ɗinku. After that, bayan kun gama nan, abin da za ku yi next bayan kun gama wannan shine za ku yi downloading na applications ɗin. Zai nuna muku ku yi downloading, sai ku je ku yi downloading ɗin application ɗin. Bari in nuna muku yanda cikin application ɗin yake. Bayan kun yi register application ɗin, za ku zo za ku yi login ɗin sa cikin nan. So kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin an yi adding ɗin shi a Play Store, kuma kamar yadda kuke gani haka cikin site ɗin nan yake. To gaskiya wannan site ɗin kada mu yi wasa da shi, za a samu alkhairi sosai in kun bi abin yanda yake daki daki. Firstly dai bari in zo in fara nuna muku. Za ku zo wajen nan da za ku gan shi icon ɗin nan, gashi nan, za ka danna kansa. After bayan kun danna wannan wajen, a nan zai nuna muku kuna da welcome bonus 200 naira, 200 naira. Za ka zo za ka yi deposit kuɗin ne. Yawwa, let me show you how to deposit. Misali 5000 za mu yi deposit. Mu ce 5000, 5000, yawwa, 5000. Mu danna pay with bank, with transfer. So ga account number da suka bamu, ga suna, ga komai. Sannan zai yi expire bayan minti 40 idan ba mu tura wannan kuɗin ba. So that ka gane, za ku sa kuɗi baya da kun sa instantly, automatically zai zo ya hau balance ɗinku. Abin da za ku yi a nan, bayan kuɗin ya hau balance ɗinku, za ku zo za ku danna wajen swap wallet ɗin nan ne. Za ku yi swapping ɗin kuɗin daga nan wallet ɗin zai dawo na trading wallet ɗin nan. So bari in nuna muku yanda yake. Yawwa, abin da za ku zo nan, ga nan wajen da aka rubuta da wata 'yar alama na plus nan, za ku zo ku domin ku yi investing. A nan ne za a yi muku bayanin yadda abun nasu yake dalla dalla, za ku gane ce ba scam ba ne ko makamancin haka. So abin da za ku yi a nan, gashi nan wajen da aka rubuta trading duration, adadin kwanakin da zai idan ka yi investing zai ɗauki 24 hours ne. Limit of per order, za ka iya sa daga ₦5,000 har zuwa ₦500,000 za ka iya yin investing. Estimated return, abin da za ka samu duk bayan 24 hours shine duk awa ɗaya za ka rinƙa samun ₦230 idan ka investing 5000. Idan ka investing 500,000, za ka rinƙa samun ₦23,500 duk bayan awa ɗaya, duk bayan awa, per one hour. So idan kun yi calculating za ku ga za a samu riba sosai sosai da sosai. Sai ka zo ka danna misali wajen buy ɗin nan, wajen da aka rubuta buy ɗin nan, so that yanzu za ka jira shi ya starting. Yawwa, yawwa, bari mu jira shi ya ɗan yi searching, loading kaɗan. So kamar yadda kuke gani yanzu is okay, ya yi komai da komai ya kammala. Kamar yadda kuke gani, yawwa, komai ya kammala. Abin da za ka yi a nan shine za ka zo nan za ka canza akan ina kuɗinka yake. Idan akan trading wallet ne za ka ɗora, idan akan spot wallet ne za ka bar shi haka. Sannan nan sai ka zo ka sa amount ɗin, misali mu ce 5,000 muke so za mu investing, sai ka sa ₦5,000, sai ka danna buy.
Abin da zai nuna ma gashi nan, "Sorry, you don't have sufficient balance to possess this asset. Please top up your wallet or check other asset," ko ka duba wani asset. So kun gane, so that idan kun yi deposit, abin da zai nuna muku kenan, ba wani abu bane na wani ɓacin rai ko makamancin haka. So kamar yadda kuke gani, bari mu dawo dai. Akwai su, za mu nuna muku plan ɗin yanda yake daban daban ne. Sai wanda kuke so, wanda za ku shiga. So akwai bayanin da ban muku ba, sai a ƙarshe zan muku bayani, zan yi muku bayanin su insha Allahu a cikin wannan bidiyo da ce na ga ya tsawo. So kamar yadda kuke gani, idan mun yi scroll down mun dawo, za ku samu ga nan mai duration ɗin nan. So gashi nan, trading duration 168 hour. Idan ka investing daga ₦50,000 zuwa miliyan 1, za ka yi kwana 400 a okay, za ka yi kwana awa 600, 168 za ka yi tukunna kuɗinka ya dawo balance ɗinka. Idan ka investing, ba dama kuɗinka ya fita sai bayan kasuwar investing ɗin da kai, bayan time ɗin nan ya yi reaching. To kamar yadda kuke gani, za ka investing daga 5,000 ne, a 50,000, daga 50,000 ne zuwa ₦1 miliyan. So kamar yadda kuke gani, gashi na estimated return, abinda zai ringa dama idan ka investing ₦50,000, za ka ringa samun ₦482 duk bayan awa ɗaya. So idan kuma miliyan ɗaya ka investing, za ka ringa samun 96,000 da 9,649 duk bayan one hour. So idan kun yi calculating, za ku ga shi ma akwai riba sosai. So gashi nan, nan ma irinsu ne, irin wancan ɗin ne. To ya danganta da wanda kake so, wanda kake ra'ayin shiga. Ga su nan dai, sai ka zaɓi wanda kake so. Bayan ka yi, idan ka tashi za ka zo za ka yi withdrawing, za ka dawo wajen me ɗin nan. Kuɗinka da ka yi investing, duk bayan 24 hours za su dawo ma da kuɗinka da ribanka da uwar balance ɗinka. Za su dawo ma da ribanka da balance ɗinka da komai da komai. Misali, ka yi investing na 5000, to bayan 24 hours za su dawo ma da ₦5,000 ɗinka da 520. In ka ga dama, ka cire iya riban, ka bar uwar kuɗin, ka ƙara reinvesting, ka ƙara yin investing da shi. In ka ga dama, ka cire da uwar kuɗin da riban naka duk ka fita. So ka ga wannan gaskiya zai ba da daman a samu kuɗi sosai a cikin shi website ɗin nan. So abin da za ku yi idan za ku withdrawing, za ku zo wajen ku taɓa wajen da aka rubuta withdrawing ɗin. Bayan kun yi danna wajen withdrawing ɗin nan, za ku zo nan, za ku zaɓi accounts ɗin da za ku yi. Misali, bank account NG ɗin nan za ku zo za ku zaɓa. Kafin nan ma sai kun zo kun yi adding beneficiary. Za ku zo za ku yi adding beneficiary. Za ku yi adding beneficiary. To ni already na yi adding na beneficiary na, domin gashi na bank account, gashi nan na yi already adding bank beneficiary na. So that ku za ku iya yi anyway, kawai za ku iya adding balance ɗinku. Bayan kun gama, za ku zo za ku danna confirm. Within 2 hour zai sauka. A yayi tsawo ne 3 hour. So amma instantly yake sauka. Wannan platform ɗin zai baku dama su samu kuɗi sosai. Bayan wannan, akwai wata hanya da za ku bi, za ku iya samun kuɗi ba tare da kun yi investing ba. Ta hanyar me? Ta hanyar referral. Me referral? Inviting, ka gayyaci abokinka ko ka gayyaci wasu mutane su shigo su yi investing. Kai musu bayanin yadda business ɗin yake, su yi investing. To kana da wani kaso daga cikin abin da suka investing. Ma'ana za su yi rewarding ɗinka da wani commission daga abin da wayancan suka sa. Misali, mu zo nan wajen nan da aka sa alamar share ɗin nan. Let me show you. Nan wajen za ka danna wajen link kenan, za ka wajen inviting. So da za ku ga na yi inviting mutum bakwai, wani ya yi deposit, an bani 500,000, 500 naira. So za ka zo nan, za ka yi copy link ɗinka. Kafin nan, ga nan wannan ɗin nan instruction na bana na referral ɗin nan ga for every, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bari in karanta muku. For every time you inviting, you will receive a 10%. Duk mutum ɗaya da ka inviting, za ka samu 10% na abin da mutum ya yi deposit on their first trade amount. If you are downline reach it.
Cikin wallahi muran da take damuna. Then you will be rewarding with a free 30,000. This process automatically and instantly, and there are no limits to the number of people you can invite. If you can invite more people, please contact customer support to join promoters list and receive a personal reward. So kamar yadda kuke gani, idan kun yi inviting mutane da yawa, kuna da mutane sosai a downloaders naku, kun yi reaching na king. Akwai wani matsayi king rank. Idan kun yi reaching na wannan king ɗin, so za su ba ku. So tsaya ku ga nan matsayin yanda abubuwan ke tafiya na wannan ɗin, bari in nuna muku shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan trader ne, nan captain Victor the king. To ga king ɗin kamar yadda kuke gani, ga king ɗin. So kamar yadda kuke gani, ba trading value over 1 million, 1 million reward. Idan ka yi inviting aka yi deposit miliyan 1, za kana da reward ɗin ₦10,000. Sannan su za ka yi musu magana, za su yi rewarding naka 30,000 naira, 30,000 naira. So ka ga kuɗin ya kama wajen 40,000 naira. Idan ka yi inviting aka sa deposit ɗin miliyan 1 a ƙasanka, kana da wannan kuɗin. So kun anyway za ka iya withdrawing kuɗinka duk bayan 24 hours. Za ka iya withdrawing iya uwar kuɗinka, sannan kuma za ka iya withdrawing da uwar kuɗin da riba. Za ku ɗauki copy link ɗin nan, sannan ku yi inviting mutane su yi register, su yi investing, za su rewarding naku na kuɗi na inviting reward da za su bayar. Matuƙan mutum ya yi investing, za su ba shi dama ya za su ba ku wani kaso 10% daga abin da mutum ya deposit. Idan an ce 10%, ana nufin ɗaya 10%, 10% na abin da mutum ya saka shine ake nufi da 10%. So da zan ajiye muku link ɗin wannan a description. Duk wanda ke da question zai iya mun magana a description in sha Allah, a comment section. I will ask it, in sha Allah zan amsa shi. So anyway dai, in sha Allah, advisably dai shawarar da zan ba ku, don't miss it. This update gaskiya is very hot. Kuma update ne wanda za a samu kuɗi sosai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Allah dai ya dafa mana, Allah ya bamu sa'a.